Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallaki mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji. Saboda wata matar auren kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. In har kina so ki mallaki mijin nan naki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, to ki amfani da wannan sirrin. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki yana attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Wata macen ma za ka ga lokacin da ta auri mijin nata, mijin nata ba shi da komai. Amma yanzu saboda ya samu abun duniya sai ka ga kwata-kwata matar tasa baya wani ma damuwa da ita. Wata kuma kullum suna cikin faɗa, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban. Wata kuma sai ka samu a'a mijin nata aure ya ƙara. To sai ka ga baki ɗaya ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gidan. To har kina so ki mallake shi dan ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, in dai kina so ki mallake mijinki saboda ya zama a tafin hannunki, kina so ki mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, kina so ki mallake shi saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so ki mallake shi saboda dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin za ki mallake shi, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki yi shi, da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Sannan za ki samu icen lalle. Idan kika samu itacen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan to ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi nan to ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda. Idan kin rubuta dukkan abubuwan da aka bubbuɗa ɗin nan, To za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kika ɗaura ta a saman carbin nan naki sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim." Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka mun shi. Allah ka sa ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa dukkan abin da na tambayi mijina ya bani. Allah ka sa dukkan abin da na nema wajensa ya bani. Allah ka sa ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba shi da kansa ma ya riƙa ɗauka yana bani. To sai ki yi wuridin 1111. To za ki riƙa yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa ki raba almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar ki je ki randa ta ƙasa ki binne. In dai kin yi wannan za ki sha mamaki da yardar Allah.